Thumma gasala wajhahu thalatha marrat, bayan nan sai ya wanke fuskarsa so uku. To fuskar nan tana da iyaka ta tsaho, tana da iyaka ta faɗi. Ko akwai iyakar tsaho, akwai iyaka ta faɗi. Iyaka ta tsaho, akwai wanke fuska da ake yi ta yara, daga yara kuma mutum har ya girma sai ya zama bai daina ba. Shine in ya ɗebo ruwan sai ga an yi haka, sai a kuma ɗebo wani, sai a kuma yi haka, sai a ɗebo. To nan ɗin ina wa ka bawa nan ɗin? An fahimta? Kaga wannan alwalai yara ce su ma kan yauwa kan su zo makaranta a ce musu ga yadda ake. Fuska tana da tsaho, tana da faɗi. Dole inda aka sa tsawon nan da faɗin nan dole ko ina ka cuɗa shi in ka zuba ruwa. In ba haka ba ka ballon kuma ba ka da sallah. Ina ne tsaho na fuska? Shine daga matsarar gashi zuwa nan, tsawonta kenan. Faɗi kuma ba tsakanin kunnuwa biyu. Na ba ta an fahimta. To abin da ke tsakanin nan da nan da abin da ke tsakanin nan da nan shi ake cewa fuska. Da haka in ka tashi wankewa tun daga nan duka za ka sako haka, sannan ka zo ka tsatsefe. Dole sai ka wanko duka kewayen nan, duk nan sai ya shiga. Kuma sannan wani yakan zaci wai idan an ce a wanke fuska su uku sai ya zubo ruwan sai ya haka, sai ya kuma zubo wani, sai ya kuma zubo wani, sai ya haka. To a guda ukun nan ƙwaya ɗaya kai, ba uku ba ne. Nan ka wanke, baka cika wankewa ba, ka zo ka cika wanke nan, sai kuma ka zo ka wanke nan, to ai ƙwaya ɗaya kai, ba uku kai ba. Dole a kowace zuba in so uku za ka yi sai ka yi ɗin nan faɗin nan gaba ɗaya da tsawon gaba ɗaya ka kai shi ko ina ka yi ɗaya, sannan ka kuma zubowa ka kuma yin yadda kai ka yi biyu, sannan ka kuma yi ka yi uku. An fahimta? Amma kawai ka zuba ka ɗan wanke nan ka ɗan wanke wannan ba kai ɗaya ba cikakke, sai ka zo ka ƙara ci saka nan ka ƙara, kawai ka cike lam'a ne, ka yi ƙwaya ɗaya tak a guda uku da mutum shi yake zato ya yi. Ina fata an fahimta. Da haka wannan shine tsawon fuska da faɗinta. Duk abin da yake tsakanin nan dole ka wanke shi. In ka bar wani guri ka bar lam'a, kuma ka san nan Qur'ani ya nassanta wanke fuska a cikin ayar alwala. Ya ayyuhallazina farilla, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati fagsilu wujuhakum. Saboda haka ya nassanta gun, da haka dole ka wanke nan. In babu nan babu alwala, babu alwala. Ita kuma alwala in babu ita babu sallah. Ina fata an fahimta. Thumma gasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalatha marrat. Sannan sai wanke hannunsa na dama, hannunsa na dama ila al-mirfaqi. Nan ila a larabci izuwa kenan. Kaga an ce izuwa, kaga in ka zo nan ka tsaya, ko da baka wanke gwiwa hannun ba, in ka bi ma'ana ta luga to yayi. To nan ila din ba wadda ka sani ba ce, ila ce mai ma'anar ma'a. Akwai wani babi a nahawu da ake ce masa ma'ani huruful jar, ma'anar harafin jarra. Wannan harafi ya ɗau ma'anar wannan, wannan ya ɗau ma'anar wannan. To nan ila ta ɗau ma'anar ma'ani. Zuwa gwiwar hannu, ba wai zuwa gwiwar hannu ba, har gwiwar hannu. An ka zo wanke hannu sai ka hauro, kar ka zo ka tsaya iya nan, a'a sai ka hauro. A ina aka gani manzon Allah sallallahu aka ga duk sanda zai wanke hannunsa sai ya hauro, sai ya haura gwiwar hannun ya wuce ta? Da haka ila ɗin nan sai aka gane to ba mai ma'anar izuwa ba ce, ma'ana ce ta tare da idon sawu, har shi ake wankewa tare da gwiwar hannu kai. Yau sai an wuce, kaga har shi za a wanke tunda tare da shi ake wankewa. Ita nan ai ita ce idon sawu ko ta kafa wannan dan dillin. Yawa shi kuma nan gwiwar hannu shine mirfaqu, to tare da gwiwar hannu sai ka hauro. Sannan ina ƙara maimaita abin da na ga ƴan uwa sun yanke iya gurin da muka yi magana na cewar akwai ɗan uwa sai da Harbin Huntuwa, na ga ya yanke gun da muka yi a satin nan akan maganar cewa in fa an zo wanke hannu, in mutum ya tsaya a nan yana zaton yana alwala, ba fa alwala yake ba. Domin ko a ahalari da kuke karanta yara alaja a makaranta abin nan, to ko a ciki an ce wajibu tahlilu asabi'il yadaini.
Wajibi mutum ya tsatsefe 'yan yatsun hannaye, wajibi aka ce ko shi ko abin da yake wajibi dole a zo da shi. Da haka in ka zo wanke hannu ka zuba ruwa, to za ka taho, sai ka taho, yawwa. Kuma in ka zo ka tsatsefe hannun, an gani? Amma mutum ya zo kawai saboda ai da zai fara alwala ya wanke hannu, sai ya zo haka, sai ya dinga wanke iya nan, ya wanke iya nan, to bai yi ba, bai da alwala. Wannan lum'a ce. Wajibi, tunda an ce wajibi dole a zo da shi. Saboda haka in ba a wanke ba, ba a yi ba. Ina ba ta an fahimta. Da haka alwalan nan dole ne mu tsaya mu kula da ita, saboda abin da muka faɗa a wancan satin cewar farkon abin da ake wa mutum hisabi da shi ranar alƙiyama sallah ce. Sallan nan idan bata sha ba, babu abin da za a saurara. Shauran masu azumi cewa ba za a buɗe ba, kawai ba a buƙata tunda sallah bata sha ba. Amma idan sallah ta sha, to shauran kuma sai a ce an ma alfarma ka a buɗe. Ya yi sallah ga ta ta zo cikakkiya, ku ƙyale shi. A ga azumi da zakka ba a buɗe ba, ba a ce a ƙyale shi, ya ci alfarmar sallah. To ko bai kamata mu wasa da sallah ba. Idan ko ka zo da azumi cikakke da hajji da zakka duk ga su cikakku, amma kuma sallah ba cikakkiya ba, sai a ce su ma sai an bincika. Wani an bincika, ka san dai man nuqishal hisabu uzziban da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare mu. Annabi duk wanda aka yi masa hisabi filla filla to ba zai sha ba. Wanda duk hanna na Aisha Allah ya ƙara mata ya daga ya Rasulullah, amma kuma Allah ya ce zai yi hisabi mai sauƙi, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Manzo Allah ya ce da na Aisha, zalikumul ardu. Aisha, wannan ba sunansa hisabi ba, wannan highlighting sunansa. An san wani abu highlight ko? Shine kawai yawwa a zo a kirawo mutum ran kiyama, mutum ya yi tsamo ga zunubi ba kuma ya yi tsamo tsamo, sai Ubangiji ya sa a nuna, a ce mala'iku su nuna mai wannan ayyukanka ne, ga laifi kaza, kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, ai ta jera mai, yana gani ya tsure ciki ya ruwa duk, sai a ce to kana musu? Sai ce ai ba musu, ya duk an aikata wannan. To me hanzarinka?